Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da kuwar haka. Kamar yadda muka muku alkawali, a wannan lokaci, a wannan bigiri, an soma wannan taro na jefa wuta kenan a birnin Kumashi, wanda ke shekaran ga muna kawo muku. A gabana kuna ganin manyan sarakansu da manyan fadawa, wanda yake ana taku ɗaya bayan ɗaya za a je a kunna wuta kenan domin a soma wannan ta'ada da ake ce ma jefa wuta, wato fire festival. Wannan ta'ada na jefa wuta ta'ada ne da suke dauka domin wato wani diyan sarki da ya taba bacewa. A fadinsu suna ce mana kamar wai za a kunna wannan wuta a je a nemi diyan sarki. Shine suka mai da shi ta'ada suna yi a kowane shekara. Wannan kuma jefa wuta yake nuna musu shiga sabon shekara. Gani tare da babban sarki, sarki mai daraja, Sarkin Dagombawa Ashanti, Sarkin Dagombawa Kumashi duka, wanda yake shine wanda zai je ya kunna wannan wuta sa'annan a soma wannan taro. Kuna kallon mu akan Gaskiya TV Plus, wanda yake muna kawo muku wannan shiri a birnin Kumashi akan wato shirinmu na gargajiyarmu a yau.
Binshɛɣu din beni nyɛla chandi shɛli ti ni yɛn chaŋ maa, suhudoo chandi n-nyɛ li, suhupiɛlli chandi n-nyɛ li. Di zuɣu ti yɛn sola zama. Nyin ŋun kam gbubi karanti ti yi chana, nyin chɛ ka di be zuɣusaa. Nyin ŋun gbubi malifa, a yi niŋ ka bɛ gbaagi a mini li, di ti a ni kpɛm di yina ti bɔhi a yɛla. Ŋun mi kam chaŋ ti taɣi loori zali bee n-taɣi bindiri kɔhi ni o fooi bini, to di ŋuna o yɛlli nyɛla o yɛlli, kpamba nuu ka di puuni. Ina ji tafiyan da za mu yi na tafiyan zaman lafiya za mu yi, tafiyan zaman arziki za mu yi. Shi yasa wayanda za su bi mu yi wanga tafiya, muna gaya muku, kai da kai rike da wuka duka, ka bar wukan na sama, ka kai ka jima wani ciwo. Wanda ya san bindiga na tare da shi, in bai boye abin shi ba, in polisai suka kama shi, manya ba su zuwa su tarbe shi. Shi yasa hanyar da za bi, za mu kama hanyar Sawaba, Sawaban ga mu je ta wurin Babu, mu bi wurin ta wurin Dagombala, hanyar jirgi. Mun kai hanyar nan, sai mu kama hanyar Yalwa, mu je mu bula ta wurin Zango Police Station, sai mu gangaro kasa zuwa Alaba, wurin Sarkin Hausawa da Sarkin Gurmawa, sai mu kuma komo gidan ga. Abin da ke ciki kenan, shi yasa sakon da ke ciki kenan.
Masu kallon mu, farawa kenan da aka yi, wanda yake za a je kenan a kunna wannan wuta, wanda yake kun ji sanarwar da aka yi. Ku kasance da mu, wanda yake za mu kawo muku wannan taro na gargajiya abi mai ban sha'awa a kan wannan gari na Kumashi, wanda yake in an kunna wannan wuta, za a kunna na sarki kenan. Aka kunna nan, an kunna wuta kenan. Jefa wutan kenan, ta'adan kenan, an kunna wuta. Masu kallon mu, wannan ne sarki ya kunna wutan shi, mu ma za mu kai namu domin mu kunna wutan na sarki. Za mu kai namu domin mu kunna wuta na sarki. Ana kunnawa. Masu kallon mu, ga wutan an kunna, wanda yake kuna kallon gargajiya kenan. Jefa wuta, jefa wuta da kuke ji, gashi an kunna wuta kenan, wanda yake ana nan ana fama cikin wuta kenan. Jefa wuta kenan da ake yi, an soma kenan.
Na'am, an soma kenan jefa wuta da kuke ji, Fire Festival, jefa wuta a birnin Kumasi karo na farko, wanda yake za a yi tafiya a je a unguwanni daban-daban, a je a kashe wannan wuta. Cikin tafiyan kenan da yake an soma kenan, ana tafiya kenan, ana tafiya, ana nuna gargajiya, ana nuna al'adu. Wannan shiri, sunana Muhammad Kamaluddin Yusa Babal Wayis, wanda yake muke gabatar muku da shirinmu na gargajiyarmu a yau a birnin Kumasi, wanda yake mun zo ne da mu kawo muku wannan shiri musamman na Fire Festival. Kuna kallon mu a birnin Kumasi, wanda yake muna kawo muku wannan shiri na Fire Festival a birnin Kumasi. Masu kallon mu, a cikin tafiya ga mu da babban hadimin nan na Kumashi duka, Ali Suraj. Ya dace zai wuce ya je gida, ba za a yi suya a manta da albasa ba, kasancewa shine hadimin Kumashi. Wani irin murna kake da shi da zaka gwada muna dangane da wannan taro na jefa wuta?
Gaskiya na ji daɗi ƙwarai, ya zo da tsari. Abin da ya sa nike gaya da mutane kamar Gaskiya TV, ya kamata a kula da abin ganga kallon Gaskiya TV, domin Gaskiya TV suna iya gwargwadonsu su kama mutane al'adu da ake yi na gargajiya, don mutane su gani, su kimanta, su fahimci kaman akwai al'adu da aka bari baya. Wannan gargajiya ne, ba fada ba ne, al'adu ne na mutanenmu na tudu.
Kuma duk kai da ka tashi tudu, kana sha'awan ka gan abin gargajiyanka. Kuma ina ji 26 mu ma Hausawa za mu yi al'adanmu na Hausa Day. So shi kowane al'ada mutum ya kamata ka value al'adan wani, sannan ya value naka. Wannan al'ada da na gani ya ban sha'awa.
To kai ka ce 26, to kun gayyaci Gaskiya TV ko ba gayyace su ba? Don ba mu samu gayyata ba.
Duk abin da ya kunshi zango gaskiya ne. Domin Gaskiya upgrade, sun upgrade system zango, sun improve system zango, sun bar duniya, mutan Najeriya, mutan London, mutan England suna ganin abin da ke gudana zango. Shi sa kaga ya zama dole a yaba ma Gaskiya. So wanga abin ga wa ke ciki? Ba wani TV station, ba Joy, ba Peace, ba Happy, she Gaskiya.
Na gode.
Ka gane naka naka ne, komin lalacin shi. Yasa wallahi al'adunmu na gargajiya yanzu yana fiddo da tsarin kanshi. Kuma ka duba Dagombawa sun haɗa kansu. Haɗin kan nan shi kawo yau ana yin cikin zaman lafiya. Ina mai matukar murna, ina mai matukar farin ciki.
A wannan bigiri, masu kallo mu, an yi taku daga Sawaba, an zo an kai unguwa na Aboabo Number 2, wanda yake za a yi taku kuma a shiga cikin Dagomba Line. Bayan an bar Dagomba Line, a je a shiga cikin Aboabo, sa'an nan a yi taku a je Kotialai, a bi ta hanyar Sabon Zango, sa'an nan a je gidan Sarkin Mosawa. Bayan je gidan Mosawa, sai a komo kuma a unguwan sarki. Har wa yau dai ku kasance da mu, masu kallo mu. Har wa yau, masu kallon mu, wannan wuri da kuke gani kuma, wato Asawase Pay All kenan, inda suka kai kenan, wanda yake kamar yadda na muku bayani cikin taku-taku da ake yi bayan an kashe wannan wuta na biyu kuma a falelen Aboabo kenan, falelen Majema, falelen Royal, falelen da yake wato kusa da Dagomba Line, wanda yake kuma ga su suna taku kuma za su bi hanyar Bombay domin su je gidan Sarkin Mosawan Kumashi, Alhaji Ibrahim Adam Amir Sanfo. Su kenan har wa yau kabilanmu na Dagombawa, wanda aka fi sani da Dagbani, wanda wayansu kuma suke cewa Dagbon. Wannan shekara da suke wato celebrate ainihin taro na Fire Festival. Sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Waiz, wanda nake kawo muku wannan shiri a wannan gari na Kumashi. A tare da ni ina da Muhammad Malik, wanda yake shine editan mu da muka yi taku muka zo a wannan birni domin mu kawo muku wannan shiri na Fire Festival a birnin Kumashi. Har wa yau kuna kallon samaruna kenan, youth kenan, wanda yake ga wayansu sun ji powder a huskansu, sun rika abubuwa wanda suke tafiya domin su hari hanya na babban sarkin nan, Sarkin Mosawan Kumashi. Wato hanyar da ake bin ga hanyar Bombay kenan da za a tafi Alaba. Shi yasa har wa yau ku kasance da mu.
Masu kallon mu, ta ɓangaren da kuke kallon ga, wato shigowa a unguwa na Bombay kenan, wanda yake har wa yau ana cikin unguwa na Bombay, titin Bombay kenan, unguwan wato filin raguna kenan, unguwan da ake sayar da wato taabu, wato Timber Market kenan, Akotialai Street kenan, wanda yake har wa yau suna taku domin su je Alaba, su je gidan Sarkin Mosawa kamar yadda na gaya muku. Masu kallon mu, kuna kallon mu ne a kan Gaskiya TV Plus. Har wa yau masu kallon mu, kuna kallon mu ne, kuna kallon bayana, mun kai unguwa na da ake ce ma Akotialai kenan. Unguwa na Akotialai, Bombay kenan, an wuce za a tafi wato Alaba kenan, gidan Sarkin Mosawa, kamar yadda na gaya muku. Ana cikin wannan buki na Fire Festival kenan, wanda yake jefa wuta. Kuna kallon su har wa yau, wayansu kuma na baya zuwa. Ku kasance da mu saboda mu nuna muku yanayin wannan shiri zai kasance. Masu kallon mu, a wannan bigiri kuma kuna kallon su za su yi taku-taku su je gidan Sarkin Zamfarawa na Kumashi kenan, wanda yake kamar inda muka gaya muku cikin gargajiya suna zuwa gidan Sarkin Mosawa. Sa'an nan akwai wasa kuma tsakanin su, su da Zamfarawa. Shi yasa a nan Aboabo Station Junction kenan na Alaba, wanda yake an fito a unguwa da ake ce da Kotialai, wato hanyan Bombay, za a yi taku kuma a bi wato hanya na kasuwan Kumashi, Aboabo Station kenan, unguwa na Zuriya, wanda yake za a tafi a gidan wannan babban sarkin nan, Sarkin Zamfarawa na Kumashi. Bayan an kare kuma sai a juyo kuma a zo gidan babban sarkinmu, Sarkin Mosawa na Kumashi. Ku kasance da mu har wa yau, masu kallon mu. Ga su kuma a cikin fadan Sarkin Zango, wanda yake a gaban fadan Sarkin Zango, gidan saman nan, ga jama'a a birnin fada, wato gidan Sarkin Zamfarawan kenan. Tsofin sarki ana zuba musu rubutun shekara, ana zuba musu ruwa, ana zuba musu ta'ada. Ban comment.
Masu kallon mu, kuna kallon mu a gidan Zamfarawa kenan, wanda yake gidan da ya samo asali ainihin ana neman Zamfarawan Kumashi, a wannan gida suke. Kuka ga wayannan family duka family ne na gida da yake sun zo domin su hassasa tarihi. Wai gargajiyanmu gadonmu, gargajiyanmu al'adanmu, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Gashi yau an hassasa gargajiya, shine kabila na Dagombawa suna da wani ta'ada da suke yi. Mun ga dai ana wasa ruwa, sun yi taku daga Sawaba, suka zo a birnin su na Dagombalai, suka biyo cikin Abuabu, suka zo har Alaba, suka zo nan kusa da fadan Sarkin Zangon Kumashi, gida na wato Malam Ali Bazamfare kenan. Shi yasa ga mu da cikin manyan wani jama'a. Masu kallon mu, ku kasance da mu saboda ku ji wani zantuttukan da za mu yi da su. Barkanmu da kasancewa da kai akan Gaskiya TV Plus.
Barka ka dai, barka ka dai.
Masha Allah, mun dai ga gashi kun zo, kun wato cunkoso, family duka kuna nan, kuma wayannan mutane sun zo, kun zuba musu ruwa. Kun zuba musu ruwa ne, menene wannan abin da kuka nan, me yake nunawa?
Abin da ya sa sun ɗauko zafi suka biyo mu, kuma al'ada ne in sun zo ba ruwa ba ne zalla, rubutu ne, sunayen Allah ake wankewa, ana rubuta musu. In sun zo ko zafin, in sun zo muna she mu ta zuba musu, she suna sanyi, suna zuwa ƙasa, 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 kafin ruwan ya ƙare su ma sun je ƙasa, she su juya su tafi. Wannan al'ada ya sauko tun lokacin kakanni kakanni yake har yau. Mu ma zamaninmu ya kai muka ci gaba da yi, ko muna sa rai ba za mu ƙara wannan ta'adan ba har yauman tanadi, insha Allahu, in Allah ya yarda.
Na gode. Da yake wato abun gargajiya muke yi, kuma kuka duba yau ga yara a cikinmu. Abin da ya sa muke wato kawo muku wannan shiri, shiri ne da ya zo don ya ilmantar da al'umma, ya wayar da al'umma game da harkoki na gargajiya da al'adunmu. Saboda shi muke kawo muku wannan shiri, hasatan yara. Yaranmu na zamanin ga ba su san zancen wannan abin nan ba. Me kake da shi na karshe? Saboda za mu taku kuma mu je gidan Sarkin Mosawa.
Akwai babban yayanmu.
Na'am.
Shi ma Alhaji Ali.
Na'am.
Yana da wani magana da zai tofa. Bayan ya kare, muna da fadawa guda biyu, akwai Tafida, akwai Doma. Su ma suna da wani magana da za su tofa muna.
Na'am, bayan haka za mu zo a gun wato mai sunan asali kenan, Alhaji Ali, wanda yake gashi dai wato mun ga dai an gudanar da gargajiya da al'adu. A gurguje minti 1, wani zance kake da shi?
To, zance da zan yi, wannan al'ada ne wanda ya samo asali, wanda tun lokacin kakanninmu muka ga ana yi. To, bai kamata mu ma ya rushe ba, mu ma za mu rinka yi har in ya kai ɗiyanmu da jikokinmu ma, su ma tattaɓa kunni, su ma su ci gaba da yi. So shi muna fata Ubangiji Allah ya ba mu haɗin kai. Duka abu ne wanda zai kawo mana haɗin kai da soyayyan juna. Matukan mu duka 'yan zango ne, mu duka muna Kumashi. To, dalilin kenan da ka ga mun hassasa wannan abin kamar yadda ka gani.
Na gode. Mun gode. Ga kuma babban wato Tafida da wato Doma kenan, kanin sarki. Tafida, wai ba za a yi suya a manta da albasa ba. Ba za mu zo wato mu yi zance na wato gidan Ali Sarki kenan ba mu yi zanta da ku ba. Wato kai kuma muna murnan shekara, muna murnan jefa wuta, Fire Festival. Wani zance kake da shi da zaka gaya da al'umma?
Abin da za mu faɗa ne sai dai kawai mu gode ma Allah. Mu gode ma Allah don wannan al'ada da ake yi, malam, mu tun kafin a san za a yi kwanmu ake yin wannan al'ada. Gashi yau ya zo, albarkacin zumunci da ake yi, an dawo da wannan al'ada. Wannan abin farin ciki ne. Badagombe da Bazamfare jini ɗaya suke. In ka yanka jinin Bazamfare, ka yanka na Badagombe, ɗaya za ka gani, bai da bambanci. Shi sa ba bambanci tsakaninmu. Allah ya ƙara haɗa hankulan mu. Maganar da na faɗi kaɗan kenan.
Mun gode. Tafida kuma, ana ce Doma kuma, me kake da shi?
To, ala kulli hal, wannan gargajiya ne wanda ya samo asali tun wurin kakanninmu. Tsakaninmu da Dagombawa muna Zamfarawa. Don tun da muka tashi mu mun iske ana yi, sun zo gida su zo da wannan kiɗe-kiɗe da sauransu na gargajiya. In suka yi, ana rubutu, in ya so a sama ruwa, ana watsa musu kamar yadda babban yayanmu ya yi bayani. To bayan haka kuma, bayan sun te, muna sa rana mu je wurin Sarkin Dagombawa da jama'an shi duka, mu kuma iyalin gida na zuri'an Malam Ali duka mu haɗu, in ya so mu kai musu shara, abin da ya kamata mu yi wurin sai mu yi. Yanzu muna jiran ne mu sa lokaci da za mu je mu kai musu shara.
Mun gode kwarai, in lokaci ya kai mun zo. Masu kallon mu, kuna kallon mu ne a wannan gari na Kumashi, wanda ke muna kawo muku wannan shiri. Ku kasance da mu har wa yau, masu kallon mu.
Zuba ruwa a gidan Sarkin Mosawa. A wannan bigirin gidan Sarkin Mosawa kenan, wanda yake kuna kallo a gidan Sarkin Mosawa ana zuba ruwa kenan. Wato wannan yana nuna gargajiya, yana nuna al'adu a wannan gida mai daraja, gidan Sarkin Mosawan Kumashi, wanda yake bayan sun yi yawo a ƙarshe suna zuwa a nan a zuba musu ruwan rubutu, ruwan shekara da aka yi. Kuna kallo a sama, Mosawa kenan, Mosawa kenan da suke a sama suke zuba ruwa, suna nuna gargajiya, suna nuna al'adu. Wayannan Mosawa kenan. An zo gidan Sarkin Mosawa, wanda yake yaran Sarkin Mosawa suna nan suna gargajiya, suna al'adu a wannan gida da ake ce da wato gidan Sarkin Mosawa. Masu kallon mu, a wannan bigirin ga mu kuma bayan mun zo gidan Sarkin Mosawa, kun ga irin al'adu na ta'ada da aka yi, wanda yake Mosawa sun jefa musu wato wai ruwan rubutu, ana nuna cewa sun zo da zafi, amma aka jefa ruwan rubutu she wato a kwantar da hankalinsu. Gashi kuma cikin Dagombawan mun ga wani ya riƙa goro da wani ganye da alefo. Wannan abin da ka riƙa, yi hankuri ka gaya muna shuwaka da goro, me yasa ka riƙa shuwaka da goro?
Wannan, kamar yadda ka ga goro da shuwaka, dama kakanninmu in za ka roki ma mace da goro kake zuwa. Haka kuma kakanninmu ba wani miya da ya kai irin miyan shuwaka, don su sun san shi, irin shuwaka, irin abin da yake ma dan adam. Shi yasa al'ada na da yake ba wani miya da ake ba Badagombe ko Bamoshe ke ci da ya kai shuwaka. Haka kuma ba wani abin da ake al'ada da shi na a gargajiyance da ya kai goro. Shi yasa yau in ka ga an ba mu goro, in an ba mu goro, to ta'adar kenan. Amma abin da ya rage muke roƙon Allah, muna roƙon Allah, Allah nuna mana sabon shekara. Allah muke ma roko, dukkan rarraba da ke tsakanin mutanen zango, Allah ya haɗa kanmu baki ɗaya. Shi yasa kan haka zai ma sarki godiya da irin bata lokacin da shi kuma ya yi, ya jira mu har muka zo. Sakon da ya ba mu mu kai ma sarki, in Allah ya yarda sarki zai samu cikin yardan Allah. Na'am, salamu alaikum.
Mun gode ƙwarai. Masu kallon mu, har wa yau kuna kallon mu, za mu tattauna da sarki game da wani bayani sarki yake da shi da zai yi da jama'an duniya baki ɗaya, Mosawa da Dagombawa da suke duniya duka, wanda yake yau ne ranar jefa wuta, wayanda wato wayannan kabilunmu na abun nan arna suna jin daɗi in wannan lokaci ya kai. Muna tafiya muna ga irin murnan da arna, hasatan polisai duka, kowa na murna game da wannan wato festival na tarihi da aka sani na Fire Festival. Mun je mun bi su taku-taku tun daga gidan Sarkin Dagombawa a Yalwa. Bayan mun bar wurin Sawaba kenan, muka zo a wato Prempeh kenan, asali wai gidan Sarki Ali, gidan Sarkin Zamfarawa, aka gudanar da al'adu, aka gudanar da gargajiya. Gashi kuma mun yi taku a wannan babban gida, gida mai daraja, gida mai asali, gida da ke da babban tarihi, gidan Sarkin Mosawan Ashanti duka baki ɗaya, Sarki Alhaji Ibrahim, wanda yake gashi muna tare da shi. Yau ne ranar jefa wuta. Me za ka gaya da jama'an duniya game da wannan rana? Wani murna kake da shi dangane da wannan gargajiyan da ya afku a yau a gidan ga? Mun zo dai mun ga ana, wato sun zo da zafi, sun riƙa wuta, ana diban ko ruwa ne ko rubutu ne, ana zuba musu, ana yi musu haka, ana yi musu haka. Me za ya gaya da jama'a dangane da wannan al'ada da ya afku a nan?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Muna yi ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana, shine sabon shekara na watan Muharram, yana da kwana 10. A taƙaice wannan haɗuwa da muka yi al'ada ne da yake an soma shi shekaru, ban san adadin shekarun da zan faɗi ba. Tun kakannin kakannin kakannin, al'ada ne tsakani. Kuma da al'adan nan da yake nan kuma tsakanin Bamoshe da Mamprushi da Badagombe, al'ada ne na jini, ba an haɗu kasuwa ba ne. Al'ada ne na jini, na haihuwa. Ina saman asalin Musawa kenan, sun fito daga Mamprushi, daga Mamprushi ya zo ga Badagombe, tukun cirani cikin yawo yawo suka je suka bulla Burkina. Burkina da suke nan sun je ne, amma asalinsu na Ghana, Gambaga, Inda Musawa suka fita kenan suka te. Don shi wannan abin da ake yi duka tsakanin Bamoshe da Mamprusi da Badagombe, sai Allah, sai Allah kurum. Ni in na ce zan yi wani bayani, zan yi ƙarya ne, don ban sani ba. Iya sani na kenan na sani, shi Allah. Kuma Allah kara haɗa hankula. Yanda muka ga shekarar ga, na ji daɗi ƙwarai, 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 ƙwarai. Haɗuwan ga ya bari na tuna lokacin kakanmu a da, lokacin Gold Coast, haka ake haɗuwa, ana zama, ana yi. Amma yanda yau aka zo ga ya fi wancan. Don lokacin ai jama'a ba a kai haka yawa ba. Kiriniyan bai kai haka ba. To yau alhamdulillah, mun gode Allah. Allah maimaita muna. Muna roƙo 'yan uwa duka mu yi haƙuri da juna. Allah haɗa hankulanmu. Shaiɗanin da ke tsakaninmu yana rarraba mu, Allah ka san yadda za ka yi da shi. Allah ka daidaita shi. Allah sa ya bari. Mu kuma Allah kara haɗa hankulanmu. Allah ya mana albarka, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Kasanmu Ghana, Allah ka sa mu cikin aminci. Kasanmu Ghana, Allah sa mu cikin aminci. Kiriniyan da ke nan duniya, Ghana, Allah ka fidda mu. Allah ka fidda mu. Zangonmu, Allah ba mu zaman lafiya. Sarkin zangonmu, Allah ka ƙara mai lafiya. Allah ƙara mai lafiya, ka ba mu haɗin kai. Mun gode, mun gode, Allah maimaita mana.
Bayan haka, masu kallon mu, zuwa a gidan Sarkin Musawa, babban sarkinmu, shi ke nunawa kamar nan ake kawo ƙarshen wannan shirinmu. A wannan mu kuma za mu ɗauki wannan dama mu gode da babban sarkinmu, mu gode da sarakan Kumashi duka, hasatan babban sarkinmu, sarkin wato zangon Kumashi, da ainihin sarki wanda yake babanmu ne, shine Sarkin Musawan Kumashi, shine wanda yanzu ya riƙe Kumashi, harkokin sarki duka, wato shi ke represent sarki. Mun gode ma ƙwarai irin dawainiyan da kake yi. A wannan bigirin kuna kallon mu ni da Prince Akuta da Prince Nafiu, diyoyin sarkinmu kenan, Sarkin Musawa Alhaji Ibrahim Adam Amir Sanfo, wanda yake suna sharakawa cikin tafiyan da ake yin ga ƙwarai. Akwai wani abin da ake ce da kara, to amma in ya zo wurin batun sarauta, wayannan yaran sarki ba su iya kara ba, suna gaba ne cikin lamarin sarki. Haka ake so, wai gargajiyanmu gadonmu, gargajiyanmu al'adanmu, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Prince Akuta, gashi yau dai ranar jefa wuta, wani zance na godiya kake da shi da za ka yi da unity na da ke tsakanin Musawa da Dagombawa?
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da kai kan batun sarauta ba kara. Sarauta ba kara, sarauta shi da rigima. Sarauta shi da yayye. In game dan sarki mai jiran gado ko game dan sarki yarima, kana abin sarauta ne, don ba kowa Allah ya yi shi zama sarki ba. Amma yau abin godiya na ne musamman, yau na ga Dagombawa sun haɗa kansu. Ko da kowa san yaranmu ne, ba masu wayo ba ne, amma Allah sa yau sun yi wayo, sun haɗa kansu, sun zo yau sun jefa wuta baki ɗaya. Wani shekaru da ya wuce ba su iya sun yi ba.
Amma wannan magana da kake, Akuta, Dagombawa na cewa ku jikokinsu ne, ba batun wasan yara tsakanin ku, kuma kuna cewa yaran ku, na wannan ya samu asali?
Mamprusi ne kakanmu, su mu da su da namiji da mace ne. Su ma kakanninmu ne, kuma mu da su da namiji da mace ne. Amma bari in gaya maka abu da Badagombe yaron Bamoshe ne. Kowa sani, ga su nan ga sun san su yaranmu ne. Amma abin godiya ma sun haɗa kansu sun yi ɗaya. Wani shekaru da ya wuce, ka san ba sun yi wanga taro ba, saboda akwai rigingimu tsakaninsu. To Allah sa sun haɗa kansu, kuma Allah haɗa kan sauran kabilu baki ɗaya. Especially mu ma Musawa, akwai dan rigingimu kadan tsakaninmu. Muna kyautata zato ma kan shekara zagayowar hakan komai yayi ɗaya, mu duka mun haɗu mun zama ɗaya. Kuma da more aka zama ɗaya, za a yi abu da yawa, da a cimma guri. Shi yasa kuma matasa mu zama mu ne gobe. In gari ya yi kyau yana fitowa ga matasa, in gari kuma ya ɓata yana fitowa ga matasa ne. Shi yasa mu matasa mu zama masu hankuri, mu duba ga za mu yi mu haɗa a yi ɗaya.
Za mu zo kuma kan Prince Nafiu.
To, na farko dai muna yi ma Allah godiya da ya gwada muna wanga rana. Kamar yadda Akuta ya ci gaba ya faɗi, abin daɗin kai ne, abin farin ciki ne. Wani na nan al'adan ga bai taba gani ba. Amma gashi yau ranan ga diwa, yara diwa sun gani, wanda ba su taba gani ba duka sun gani. Muna yi ma Allah godiya. Kamar kuma, kamar yadda ya faɗi, Dagombawa yaranmu ne. Abin da ya sa muka ce yaranmu ne, ai kakanninmu ne. Kakanka duka kuma yaronka ne, don ka hau kanshi ka tattaka shi, shi yasa yaronka ne. Shi yasa yanda kuma, kamar yadda aka faɗi, yanda aka samu kan haɗin kan Dagombawa, Allah haɗa hankulan mu duka baki ɗaya, mu ma haka nan. Allah sa kan sabon shekara war haka mu kuma mun haɗa kai, komi na tafiya yanda ya kamata. Sa muna yi ma Allah godiya, muna gode ma jama'a ƙwarai, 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 ƙwarai. An nuna soyayya, Allah saka da alheri.
Mun gode ƙwarai.
Sako na na ƙarshe shine budgetin shara mun kara shekaran ga. Mun kara.
Shi yasa ya affect sharan.
Fadan Ukraine da abin ga
Shi yasa Dagombawa da Mamprusi da Walawa da Gurma ba mu karban, daga 5 zuwa 10 za mu karbi shara. An yi budget.
Ni ne naku Alhaji Muhammad Al-Kabir Abdurrahman Adam, kanin Sarkin Musawa. Irin al'ada da aka gani yau, ina jin ba tun kan sarki ba ne, tun kan kakanmu Sarki Adamu, ya zo kan ubanmu Sarkin Musawa Abdurrahman, wannan dai mun ga kaɗan. Goro ubanmu ke tsayawa ya ba lokacin nan babanmu Skaura, su ke zuwa suke karba annun Sarkin Musa. Wannan mu ma mun gani, ba jiyau ba ne. Goro yake bayewa da shuwaka. Shuwakan nan miya ne da yake Badagombe da Mamprusi da Bawale duka miyanmu ne. Kuma akan al'ada shi shuwakan nan da kanshi magani ne. In izan ranar yau ga in ka kalle guda ɗaya ɗaya bakwai kan al'ada, in an ma sambo ne, in kana da wani ciwo ne, ciwon nan ya kasaita, in ka doki, in ka nika guda bakwai, ka doki ka sa cikin sabulun Yarbawa, in ka nika, sa'an nan ka yi wanka da shi. Ainihin shuwakan da kanshi kana ka sa cikin ruwa ka murza, in ka murza ka bidi gora ka sa, ka bidi gishiri guda uku. Duk abin da aka ma, ba mutum ba, ba aljani ba, ba maye ba, in dai ka yi shi, to insha Allahu, Allah kuma zai warkar da kai. Muna gode ma Allah, muna gode ma babban yayanmu da yake al'ada da yake kakansa da ubansa sun tabbatar, shi kuma zamanin shi ya tabbatar. To Ubangijin Allah ya ƙara mai nisan kwana, Ubangijin Allah ya ƙara mai nisan kwana, Ubangijin Allah ya sa ya raka mu nisa. Sarki yana kwalaran 80 years, amma yau in ka gan shi, ka ce wannan yake kwalaran 25 years. To Ubangijin Allah ya ƙara mai nisan kwana. Wallahi ko sanda sarki bai rikawa. Falillahil hamd, duka baiwa ne na Allah, zalika fadlullah.
Yu'ti man yasha. A wannan bigiri masu kallon mu, bayan an bar wayannan gidan sarakai kamar Sarkin Musawa da Sarkin Zamfarawa, sa'an nan da Sarkin Gurmawa, ga su kuma wato Royal Junction kenan, wanda yake ana taku, ana waka, za a je sawaba, a koma inda aka fito. Za a je sawaba a gidan Sarkin Dagombawan nan, kasancewa a wurin ne aka fara kunna wuta, aka hadu, aka tafi aka yi wannan ta'ada na jefa wuta. Gashi kuma suna taku za a koma a wurin. Shi yasa masu kallon mu, har wa yau ku kasance da mu. An kai a unguwa na Aboabo number 1, kofan gidan wato marigayi shehunmu nan, kakanmu nan, Shehu Babal Wais, unguwan shi kenan ake nan. Kamar yadda muka gaya muku, an yi taku aka bi daga Royal Junction aka gangaro Aboabo, duka cikin tafiya za a koma gidan shi wannan babban sarkin nan. Har wa yau a bayan su tafiya kenan wanda yake ana hawa sama kenan, unguwa na BP kenan, za a je wato sama unguwa na Malam Kataki, wato bus stop kenan, wanda aka fi sani da Aboabo bus stop. In aka bi Aboabo bus stop, sai a gangara a tafi Aboabo number 2, a bi ta hanya a bullo ta Kotoko Cinema kenan, a gangara a koma gidan shi wannan babban sarkin nan. Har wa yau ku kasance da mu masu kallon mu. Masu kallon mu, muna unguwa na Aboabo har wa yau, wanda yake ga wayansu suna nuna al'adu, suna nuna gargajiya a wannan bigiri. Wato youth chairman kenan, wanda yake shine wanda da rana muka gabatar muku shiri da muka yi muku na ma'anan wannan Fire Festival. Chairman, Gashi dai muna a wurin taro da daddare, kamar yadda muka yi alkawali za mu kawo da jama'a taro. Me za ka yi ka gaya mini dangane da jama'anku, irin haɗin kan da kuka yi da jama'an da kuka yi yawa a wannan taron da kuke yi yau? Me za ka gaya da jama'a? Wani irin godiya kake da shi?
Alhamdulillah, mun gode wa jama'a duk baki daya wayanda suka bar kwana suka fito, domin wanga lokacin ga da dama da ya kamata ce suna kwana, amma tsananin murna da tsananin son juna da tsananin haɗin kai shi ya bar jama'a suka fito, ba ya kidaye su. Aka fara tun karfe 8 har wanga lokaci ana cikin tafiya, ba kai inda za a kai ba. Shi yasa godiya muka ce ma Allah ya kai mu sabon shekara, ya ba mu yawancin rai mu ga abin da ya fi wanga abu, domin mun ce shekarun da ya wuce da dama ba an jima da ganin abu haka. Shi shekaran ga haɗin kai da muka samu nan ya jawo muna wanga abin da muka samu ga. Muna fata Allah ya sa shekarun da zai zo mu fito mu fi yanda muke fito yau ga, insha Allah.
Mun gode. Bayan haka ga dan uwa kuma mai suna Abdulwadudu, gashi ka yi shirin laya, ga ka sa fauda.
Abdulwadudu.
Wayannan shirin da kai karkauka, me yake gwadawa?
Shekara ya kai, ka san kowane shekara da irin ci gaba da ake na rayuwa. Sa'an nan kuma wai tambaya yana da kyau. Bai yiwa mutum kana kwance, in ka tashi ka saya, sai Allah ya taimake ka. Shi yasa ka ga muna cikin wanga yanayi.
Yanayin me?
Game da abin da ka gani ne jikina dai, kar in tsawaita maka Kusan wannan akwai sari tare da ni, sannan duk wani abin da ya danganci karfe, hadid kenan, in ya motso muna nan.
su. Me yake nunawa?
Shi dai, ko amshi bai yi. Da yardan Allah.
Ko amshi.
Ko amshi.
Saboda wato a doki a celebrate wannan taro. Kai kuma me zaka gaya da jama'a?
Yanda zan gaya jama'a ba, su yi hankuri. Don yau ranar bate ne, baten kuma ba bate abin na jin daɗi, na kwanciyar hankali. Zuwa haka ina son ku bani izini amsa albaru guda. Sunana Karyansu. Karyansu.
Ba damuwa, za mu baka izini ka harba albaru to. Ga mu tare da wanda ake kiran shi Malam Ayama. Malam Ayama, yau ake celebrate jefa wuta. Me kake da shi da za ka gaya da jama'anku? Wani murna na shekara kake da shi?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Murna dai muna murna don shekara ya kai, shekara ya kai. Wanga jefa wutan da muke yin ga, ba komai ya kawo shi ba, Allah ya tsira da Annabi Musa ya kashe Fir'auna. To wanga shi ya kawo wanga rana, in ya kawo wanga kowane shekara, mu muna fitowa mu yi murna kan batun Annabi Musa, Allah ya tsira da shi, ya kashe Fir'auna. So in ya kawo wanga lokacin, yara da in ya kasance wannan lokacin, yara ana bar su je gidan rafanansu. Suka je gidan rafanansu, sai rafanansu nan su ba su wani abin da ya kasance kamar wani, mu doke shi kamar kudi, kaza, rago. To yaron nan da aka ba shi wannan abin nan, in ya zo da shi gida, in ya zo da shi gida da abin nan na gwada ga in yaron ya rika abin nan da kai, yana zama arzikin wani yaro. Yana zama arzikin wani yaro. Kuma yakan kasance tsakanin waɗanda muke wasa da su duka, abin da ya kawo kamar Mosawa, Zamfarawa, Manfursawa, duka wayannan duka yana ba mu haɗin kai kan wannan wangan shekarar ya kai shekara haka.
Masu kallon mu, a wannan bigirin bayan an je an kashe wuta, komowan kenan wanda yake kuna kallon mu da sarki. Nan aka zo aka kunna wuta, wanda yake sarki ya kunna wuta, gashi kuma an komo kuna jin waka. Wannan bigiri sarki zai sallami wato jama'an shi. Sarki, an je lafiya, an komo lafiya. Wani irin godiya kake da shi da jama'an?
Godiya dai, Ubangiji Ta'ala zan gode da manzon shi. Allah ya kai mu sabon shekara, mu yi abin da ya fi wan. Ina roƙo Allah Allah ya kai mu sabon shekara. Ku zo kuma mu yi abin da ya fi wan.
Mun gode kwarai. Sarki, cikin Dagbani kuma wani magana za ka yi?
Ni ban ji abin da ka faɗa.
Dagbani, Dagbani.
Oh, n suhirila Naawuni ni Naawuni tahi ti yuun na ka ti niŋ din gari ŋɔ maa. Ni suhiri Naawuni binshɛɣu m-bala.
Mun gode jama'a a wannan bigirin wanda yake kuna kallon jama'a a wannan wuri. Gashi muna cikin fada har wa yau, in kuka ga jama'a nan ga yana nunawa kaman an komo kenan, ana jiran sarki, babban sarki ya yi sallama. Gashi an kunna wuta, an komo kuma kofan gidan sarki, wanda yake mun tattauna da sarki, kun ji irin zancen da sarki ya yi muku na godiya, na murna da yake an je lafiya, an komo lafiya. Ga su sun komo a kofan gidan sarki, ga fadawan sarki, ana jiran sarki domin sarki ya sallame su. Kuna jin irin yada kalmomi da ake yi, yada kalmomi da ake yi, murna da ake yi, da nuna farin ciki na Allah ya kai mu, shekara ya kai mu. Jama'a masu kallon mu, sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Wais, wanda yake na zo a birnin Kumashi tare da dan uwana Malik, muka gabatar muku da wannan shiri na gargajiyanmu a yau a wannan birni na Kumashi. Har wa yau muna cikin fadan babban sarkin nan, wanda yake da muka je gidan Sarkin Mosawa, Sarkin Mosawa ya ba da wani goro da alefo ko shure ne da suka yi magana, wanda yake an kawo ana nuna da sarki wannan sakon da babban sarkinmu, Sarkin Mosawa, ya bayar. Wannan sako kenan masu kallonmu da babban sarkinmu nan, Sarkin Mosawa, ya bayar, wanda yake wannan masu kallonmu, sako kenan da babban Sarkin Mosawa Alhaji Ibrahim Amir Safu ya kawo, ya ba su domin su kawo ma babban sarkinsu. Sakon goro ne da wato shure kenan da kudi kuma, wanda yake gashi an sa kudi cikin envelope, an zo da shi domin a nuna da sarki. Kuna ganin wani bafade guda ya tashi zai nuna da sarki. Wannan abin gargajiya kenan, abin al'ada kenan, wato wan jikokinsu kenan a fadansu, Mosawa su ne jikokinsu. Me za ka yi ka gaya mini dangane da wannan ta'ada da ake yi?
Kamar yadda muka faɗi tun da safen, jefe wutan kenan, karshen jefe wutan kenan aka kawo ga. Al'adan da muka je gidan Sarkin Mosawa, abinda Sarkin Mosawa ya bayar godiyan zuwa gidan shi nan, shi kenan ake gwada ma sarki goro da shuwaka da za a yi abinci da shi, shi kenan aka zo nan.
Wato nan karshen shiri kenan.
Shi kenan, da safuran nan kowa zai wase ya kai gidan shi.
Bayan an gudanar da wannan, akwai maganar da sarki ya kamata ya musu ko dai ba wani maganar da za a yi, za a wase ne?
Ya yi tuba, gode ma jama'a, kuma ya ce godiyan da zai gode ma jama'a kawai ya roki Allah, Allah ya ba mu sabon shekara. Abin da ke ciki kenan.
Mun gode kwarai, mun gode, mun gode. Har wa yau muna cikin fada wanda yake ga mu tare da
Sakataren Elders Committee.
Ga mu tare da sakataren Elders Committee a cikin fadan sarki, wanda yake yau dai gashi mun zo a karshe kenan wannan taro na jefa wuta ya zo. Kun je lafiya, kun komo lafiya. Me kake da shi karshe da za ka gaya da jama'a?
Jama'a dai godiya za mu yi ma kowa, domin abu ne na shekara, na farin ciki, na gargajiya. Rakiyan da kowa ya yi, an bata lokaci, an hana kwana, an bi mu. Mun gode ma kowa. Kuma yana nuna wa haɗin kai yana da daɗi, domin yau Tafiyan da muka yi ga ba Dagombawa kadai ba, hatta Hausawa, yaran Adarawan Nijar da su muka te. Mu kuma mun je gidan Sarkin Zango da yake kakanninmu ne, kakanninmu ne abin ga Zamfarawa. Daga nan muka je gidan Gurmawa, tukun muka zo gidan Mosawa, Sarkin Alhaji Ibrahim, mu da shi mun gaisa. Sauran gobe mu biya bashi.
Ku biya shara. Sun ce kamar wai e-levy da fadan Russia ya bari shara ya karu, sun kara budget. Shi yasa she ku shirya kenan. Murna kenan ake yi. Da wannan murna za mu kawo muku ƙarshen wannan taro na jefa wuta a birnin Kumasi, wanda yake an je lafiya, an komo lafiya. Wannan rawa da waka yana nunawa godiya da Allah kenan da aka je lafiya, aka komo lafiya.